أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد فيما أسروا وما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Al-Irshadu fi ma'arifati hujajillahi alal ibad, na Shehunmu Al-Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, ba mu gushe ba muna bayani a kan falala da darajoji da manƙabobi na Al'imamu Ali alaihi salam, inda muka fara fasalin da yake bayani akan yaƙin Uhudu, wanda a cikin wannan yaƙi Al'imam Ali alaihi salam yana da falaloli da manƙabobi da darajoji a ciki, da kuma irin gwaninta da Imam Ali alaihi salam ya nuna da bawa musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya. A zaman da ya gabata mun koro bayani inda malam yake ta mana bayanin irin abubuwan da suka faru na wahalhalu a yaƙin nan na Uhud. Har mun koro bayani akan ruwayan nan ta Jabir bin Abdullah, ko Abdullahi bin Mas'ud afwan, wacce Zaidu bin Wahab ya rawaito a cikin bayanin yaƙin Uhud. Malam ya ci gaba da cewa ƙalar rawi lil hadith, yake cewa shi marawaicin wannan hadisin ya faɗa yake cewa wa huwa Zaid ibn Wahab, shine Zaid dan Wahab. Qultu li Ibn Mas'ud, nace da Ibn Mas'ud, wato bayan ya fara ya kammala bamu labarin abin da ya faru na yadda Sayyidu Shuhada Sayyiduna Hamza ya shahada, yake cewa to sai na ce da shi Abdullahi bin Mas'ud, in hazaman nasu an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ce masa mutane ga baki ɗaya sun watse, sun tarwatse, sun ban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda ya gabata na kan dutse suka sauka, wannan da suke ƙasa suka watse, hatta lam yabqa ma'ahu illa Ali ibn Abi Talib alaihi salam, har ya zamanto cewa babu wanda ya wanzu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai Imam Ali alaihi salam, wa Abu Dujanata wa Sahl ibn Hunayf, da Abu Dujana da Sahlu dan Hunayf. Waɗannan su suka wanzu suka tsaya tare da manzo Allah, suka ringa ba shi kariya daga farmaki da makiya suka dinga kawowa. Qala, sai ya ce in hazaman nas, wato shi wato rawin Zaidu bin Wahab yana tambayi Ibn Mas'ud, yana ce mai yanzu mutane duk guduwa suka ba manzo Allah sai mutum ukun nan da wasu da suka da daga baya. Sai Ibn Mas'ud ya ƙara ce masa in hazaman nasu illa Ali ibn Abi Talib wahdahu ko wahduhu, yake cewa tabbas mutane duk sun watse sun ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Ali dan Abi Talib wa shi kadai. Wa thaba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nafarun, sai kuma wasu mutane daga baya suka dawo suka tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Wa kana awwaluhum, na farkon su ya kasance Asim ibn Thabit, Asim dan Thabit ya dawo daga cikin waɗanda suka dawo bayan sun gudu. Wa Abu Dujana, da Abu Dujana yana nan shi ma, wa Sahal ibn Hunayf, da Sahal dan Hanif, wa lahiqahum Talha ibn Ubaidillah, da kanan Talha bin Ubaidillah shi ma ya biyo su. Fa qultu lah, sai yake cewa sai na ce da Ibn Mas'ud, fa aina kana Abubakar wa Umar, to ina Abubakar da Umar a rana ina suke? Yake cewa qal, sai Ibn Mas'ud yake cewa kana mimman tanaha, ai Abubakar da Umar su ma suna cikin waɗanda ya zamanto cewa sun yi nisa, wato ainihin sun arce. Qala, sai shi Zaid bin Wahab ya ce qultu, sai na ce da Ibn Mas'ud, fa aina kana Uthman, to ina Uthman dan Affan yake? Qala, sai yake cewa ja'a Ba da thalathatin min alwaqa, shi sai bayan kwana 3 daga yin wannan waƙi'a ma ya zo. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da shi, laqad dhahabta fiha aridatan, wato ka tafi can kayi nisa, ka tafi da yalwa, wato kayi nisa ba kana. Almuhim, duk wanda ake cewa gwaraza ana ambato su kafin Imam Ali alayhi salam, wasu na ganin ma sun fi Imam Ali alayhi salam daraja, kamar yadda suke za'amawa. Dukkan su ba sa nan, wasu sun watse, wasu sun gudu, sai Imam Ali alayhi salam da wasu mutane suka tsaya. Qala, sai Zaid bin Wahab ya ce, fa qultu lah, sai na ce da Abdullahi bin Mas'ud, fa aina kunta ant? To kai ma kana ina, kai Abdullahi bin Mas'ud, a wannan da kake ban labari yanzu kana ina wannan abu ya faru da manzo Allah? Qala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, kuntu fi man tanaha, ai ni ma ina cikin wanda suka arce, suka yi nisa. Fa qala, fa qultu la, faman haddathaka bihadha? Sai Zaid bin Wahab yake cewa, to kai ka gudu a wajen yaƙi, kai kuma yanzu kana ban labarin abin da ya faru a wannan yaƙi daki daki, to waye zantar da kai abin da ya faru? Sai ce, qala Asimu wa Sahal bin Hanif. Yake cewa ai ni ma Asim ne da Sahal suka zantar da ni duk wannan labarin da nake baku na yaƙin Uhudu, wasu ina nan, wasu kuma na arce na gudu, bana nan. Qala, sai yake cewa, qultu la, sai na ce da Abdullahi bin Mas'ud, in ji shi Zaid bin Wahab, inna thubuta Ali alaihi salam fi dhalika al-maqami la ajab. Yake cewa lallai tabbas dakewa da tsayawar Ali dan Abi Talib fi zalika, a cikin haka da kowa ya gudu ya bar manzo Allah a wannan yaƙi na Uhudu, a wannan makami, la'ajab, yake cewa wallahi tallahi abin mamaki ne. Faqala, sai Ibn Mas'ud yake cewa, in ta'ajjabta min zalika laqad ta'ajjabtu minhu, laqad ta'ajjabat minhu al-mala'ika. Yake cewa to in kai mamaki, kai in kai mamakin tsayawar Imam Ali alayhi salam, ko Imam Ali ya burge ka, to ai mala'iku ma Imam Ali alayhi salam sai dai burge su, suka yi mamaki da wannan. Amma alimta, shin baka sani ba cewa anna Jibrila ko anna Jabra'ila qala fi dhalika al-yawmi wa huwa ya'riju ila as-sama'i la sayfa illa dhal faqari, ko la sayfa illa dhul faqari wala fatan illa Ali. Yake cewa ai in wannan tsayawar da Imam Ali alayhi salam ya burge ka, shin ba zai baka mamaki ba ranar yadda mala'ika Jibrilu a wannan lokaci, fi zalika al-yawm, a wannan wuni, wa huwa ya'ruju ila sama'i, wato yana hawa, yana hawa sama, la yana faɗa yana cewa la saifa illa dhul faqari, wato babu wata takobi sai dhul faqar, wala fatan illa Ali, kuma babu wani saurayi sai Ali. Wato mala'ika Jibril yana kirari ga Imam Ali alaihi salam saboda wannan jarumta da dakewa da Imam Ali alaihi salam yayi, yana cewa babu wata takobi, babu wani matashi ko saurayi sai Ali, sannan kuma babu wata takobi sai ainihin Zulfaqar, wannan takobi ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ba Imam Ali alaihi salam ita. Duk da an yi saɓani ita asalin wannan takobi din Zulfaqar, an yi saɓani a kanta daga ina take, an ce daga sama aka saukar da ita, da maganganu da yawa da ruwayoyi wanda ba sai mun kawo waɗannan ruwayoyin ba, amma dai a dunkule cewa wannan takobi ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce ya ba wa Imam Ali alaihi salam ita. Asalinta daga ina ta zuwa hannun manzo Allah shine an yi sa akwai ruwayoyi da yawa akan wannan, ba za mu shiga cikin su ba, amma wannan takobi ta manzo Allah ce ba Imam Ali alaihi salam ita. Fa qultu famin aina alima dhalika min Jibra'il? To ta yaya aka yi san haka daga Jibra'il, shi da ya baka labari? Wato ta yaya aka yi har ya ji mala'ika yana yi wa Imam Ali alaihi salam kirari? Faqala, sai yake cewa ai ka daina mamaki, sami'an nasu sa'ihan, ba ma shi kadai Sahalu ba da Asim da ya bani labari, ba shi kadai ba, duka mutane ranar yaƙin nan, sami'an nasu sa'ihan, mutane sun ji mai shela, ya sihu fi sama'i, wato yana shela a sama, yana kururutawa, bizalika, yana faɗa yana cewa la saifa illa zulfaqari wala fatan illa Ali. فسألوا النبي صلى الله عليه وآله وسلم عنه فقال ذاك جبرائيل.
Sai suka tambayi manzo Allah suka ce, wannan shelar da muke ta ji ana yi wa Ali kirari, wannan shelar waye yake wannan shelar ya Rasulullahi? Sai manzo Allah ya ce da su, zaka Jabra'il, ai wancan mala'ika Jabra'il ne, mala'ika Jibril ne yazo yake taiwa Ali dan Abi Talib kirari, yake ta shelantawa yana cewa la saifa illa zulfaqari, la fatan illa Ali. وفي حديث عمران بن حسين قال الشيخ المفيد yake cewa haka na a cikin hadisin Imran ibn Husayn da Sad qala, a cikin wannan hadisin yake faɗa yake cewa lamma tafarraqa an-nasu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi yawm Uhud, jaa Ali mutaqallidan sayfahu hatta qama bayna yadayhi فرفع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إليه فقال له، فرفع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأسه إليه فقال له. Wato a wannan hadisi na Imran ibn Hussein, yayin da lamma tafarraqa nasu, yayin da mutane suka watse, suka rarrabu, suka bar manzo Allah, an rasulullah, daga barin suka ba annabi, fi yawmi Uhud, a wunin nan na yaƙin Uhud, lokacin da kowa ya watse, ja'a Aliyun mutaqallidan sayfahu, sai Imam Ali alayhi salam ya to wato rataye da takobinsa, hatta qama baina yadayhi, ya tsaya wato yana riƙe da takobinsa, ya zo inda annabi yake. Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'asa, wato anan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya daga kansa ilaihi, ya kalli Imam Ali alaihi salam, fa qala lah, sai Imam Ali alaihi salam yake, sai manzo Allah ya ce wa Imam Ali, malaka lam tafir ma'an nas? Saboda ajiye hujja yake cewa, ya Ali, me ya same ka kai baka gudu ba kamar yadda kowa ya gudu, mutane suka gudu? Fa qala ya Rasulullah, sai Imam Ali alaihi salam yake cewa, ya manzo Allah, a arja'u kafiran ba'da islami? Yace shin zan koma in zama kafiri bayan na musulunta? Ai na kafirce ya Rasulullah in na gudu na bakka, in ji Imam Ali. Fa ashara lahu ila qaumin hadaru min aljabali fahmala alaihim fahazamahum. Sai manzo Allah ya ce Imam Ali alayhi salam, ya nuna Imam Ali alayhi salam wasu mutane in hadaru min aljabali, da suke gangarowa daga ainihin dutse ko suka gangaro daga saman dutse, fahmala alaihim fahazamahum, sai Imam Ali alayhi salam ya kansu, wato ya rarake su, sannan kuma ya tarwatsa su suka gudu. Thumma ashara lahu ila qaumin akharin, sai manzo Allah ya ƙara cewa, ya Ali, ga wasu mutane nan, ya ƙara nuna masa, fahamila alaihim fahazamahum, sai Imam Ali alayhi salam su ma ya ƙara farmaka su, ya tarwatsa su. Thumma ashara ila qaumin fahmila alaihim fahazamahum, wasu mutanen dai manzo Allah ya ƙara nuna Imam Ali alayhi salam yana ga wasu can, ga wasu can, haka Imam Ali alayhi salam ya ringa koran mutane waɗannan mushrikai da kafirai da suka so kashe manzo Allah wannan lokaci. Faja'a Jibra'ilu faqala, sai Jabra'il ya zo, mala'ika Jibra'il alaihi salam ya zo ya ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah, laqad ajabatil mala'ikatu wa ajibna ma'ahum min husni muwasati Ali laka bi nafsi. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce, ya Rasulallahi, haƙiƙa mala'iku sun yi mamaki, kuma mu ma mun yi mamaki tare da mala'iku. Yake cewa, in ji mala'ika Jibril yake ba manzo Allah labari, yake cewa mala'iku wannan abu da gwaninta wato da jarumta ta Imam Ali alayhi salam ta burge su, sun yi mamaki saboda kyawun yadda Imam Ali alayhi salam ya nuna muwasat, wato ya nuna damuwa da baƙin ciki da rashin jin daɗin halin da annabi ya shiga. Laka bi nafsi, wato Imam Ali alayhi salam ya nuna wannan damuwa ta hanyar ba da ransa fansa gare ka ya Rasulullahi, to wannan ya burge mu, in ji mala'ika Jibrilu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce da mala'ika Jibril, wa ma yamna'uhu min hadha wa huwa minni wa ana min. Yake cewa manzo Allah ya ce da mala'ika Jibril, to me zai hana Imam Ali alaihi salam, me zai hana Ali ya haka, bayan kuwa wa huwa minni, cewa shi daga ni yake, ni kuma daga shi nake, to ta yaya Ali ba zai shiga halin da ya shiga ba? Masoyina ne, jini na ne, shi daga ni yake, ni daga shi nake, shi wani yanki ne daga ni, wani yanki ne daga gare shi, ni da shi a haɗe muke, ni da shi haske ɗaya ne. To ta yaya ba zai yi ainihin shiga wannan hali da ya shiga har ya ba da ransa fansa saboda ni ba? Ai ba abin mamaki ba ne, in ji manzo Allah.
Faƙala Jibra'ilu alaihi salam wa ana minkuma. Mala'ika Jibril ya ce ni kuma ya Rasulallahi, to ni kuma ni ɗinnan Jibrilu daga kai da Ali nake, ku biyun gabaki ɗaya. Ita ma wannan ruwayar Sheikhul Mufid ya kawo ta, ruwayar Imran bin Husayn da take nuna jarumta da falala da matsayi na Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi. وروى الحكم بن ظهير عن السدي عن أبي مالك عن ابن عباس رحمه الله ko rahmatullahi alaihi, yake cewa Ibn Abbas ya rawaito, an rawaito daga Ibn Abbas, in ji a Sheikhul Mufid, yake cewa anna Talha ibn Abi Talha, shi wannan Talha ibn Abi Talha ɗin, wannan jarumin nasu da yake kwamandan wannan runduna ta su mushrikai a wannan lokaci, an rawaito cewa anna Talha ibn Abi Talha kharaja yawma idhin فوقف بين الصفين فنادى: يا أصحاب محمد، إنكم تزعمون أن الله تعالى يعجلنا بسيوفكم إلى النار ويعجلكم بسيوفنا إلى الجنة، فأيكم يبرز إلي؟ فبرز إليه أمير المؤمنين عليه السلام. Yake cewa a wannan ruwaya ta Ibn Abbas cewa kharaja yawma idhin, wato a wannan rana ta yaƙin Uhudu, a wannan wuni shi Talha ibn Abi Talha ya fito, shine wato kwamandan mushrikai wanda ake ce masa Kabshul Katiba kamar yadda ya gabata. Fa waqafa baina saffaini, sai ya tsaya wato a gaban sau a wato rundunonin biyu, wannan sau sau da suka yi, ya tsaya tsakiya. Fanada, ya kira ya ce: ya Rasulullah, ya ashaba Muhammadin, ya ku sahabbai, wato almajiran Muhammadu, yake faɗa sabon annabi, innakum taz'amuna, ku ɗinnan lallai kuna wato za'ami, kuna tsammani da zargi da zaton cewa annallaha ta'ala, wato kuna tsammanin cewa Allah maɗaukakin sarki yu'ajjiluna bi siyufikum ila nar, wato Allah zai gaggauta jefa mu ta hanyar kashe mu da takubbanku, in ji shi Talha bin Abi Talha. Wa yu'ajjilukum bi siyufina ila aljanna, mu kuma in muka kashe ku to Allah zai gaggauta jefa ku, wato a zai gaggauta kai ku aljanna kamar yadda kuke tsammani ya ku sahabban Muhammad. In kuma kuka kashe mu, Allah zai jefa mu ta, ba haka kuke faɗa ba? Sai ya ce: fa ayyukum yabruzu ilayya, ba kuna cewa za ku aljanna ba, to waye a cikin ku zai zo ya tarbe ni yayi mubaraza da ni? Fa baraza ilayhi amirul mu'minin alaihi salam fa qal, sai Imam Ali alaihi salam ya fita ya tarbe shi, ya ce da shi: wallah, na rantse da Allah, wallahi la ufariquka al-yawma hatta u'ajjiluka bi sayfi ila an-nar. Imam Ali alayhi salam ce to ni kuma na rantse da Allah madaukakin sarki, yau ba zan rabu da kai ba sai na gaggauta jefa ka wuta, sai na gaggauta kai ka wuta da takobi na, gaggauta aika ka wutar jahannama. Domin Imam Ali alayhi salam duk wanda ya sara da wannan takobi dan wuta ne. Faktalafa, sai aka kai sara ga baki ɗaya. Ɗalha ya kai sara, shi ma Imam Ali alayhi salam ya kai sara. Fakhtalafa darbatayn, kowa ya kai sara. Fa darabahu Ali ibn Abi Talib ala rijlaihi faqata'ahuma wa saqat. Sai Imam Ali alayhi salam ya sare shi, yana kai sara nan kowa ya kai sara, shi bai sami Imam Ali alayhi salam ba, sai shi Imam Ali alayhi salam ya sare shi a cinya ko a kafa. Faƙala lahul muslimun ko wasaƙat, sai ya faɗa ƙasa shi Talha ɗin. Fan kushifa anhu faqal, wato sai ya zamanto cewa bayan Imam Ali alayhi salam fan kashafa anhu faqal, sai Imam Ali alayhi salam bayan ya kai shi ya kwashe shi, faqala: unshiduka Allah, ina haɗa ka da Allah. Shi Ɗalhan ne yake faɗa bayan ya kai ƙasa, sai yake cewa Imam Ali alayhi salam: ina gama ka da Allah, ya ibn al'ammi, ina gama ka da Allah ya kai ɗan baffana. Domin shi ma yana dan nasaba shi Ɗalha ɗin tana danganewa ga ainihin Qusay bin Kilab, wanda a cikin kakannin Imam Ali alayhi salam yake cewa to ya kai ɗan amina, unshuduka Allah wa rahama, ina gama ka da Allah kuma ina gama ka da ainihin wato zumunci da yake tsakanina da kai.
Fansarafa anhu ila mawqifi, sai Imam Ali alayhi salam ya ƙyale shi ya koma inda yake gurin tsayawarsa. Faqala lahu almuslimun, sai musulmai suka ce da Imam Ali alayhi salam: "Ala ajazta alaihi? Shin ba ka ƙarasa shi ba?" Suna "Ali ƙarasa shi, Ali ƙarasa shi." Faqala, sai Imam Ali alayhi salam ya ce da su: "Na shadani Allah war rahma war rahma," yake cewa ya gama ni da Allah, ya yi min magiya dan zumuncin da yake tsakanina da shi, dan Allah rabu da shi. Wa wallahi la asha ba'daha, amma na rantse muku da Allah kakku da kakku ga na ƙyale shi, wannan saran da rabe ba zai ƙara rayuwa ba abadan, har abada. Fama ta Talhatu fi makani, take nan wannan Ɗalha ɗin ya mutu. Wa bushira nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bidhalika fasarra bih, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka yi masa bushara, aka bashi labari yau fa an kashe ɗaya daga cikin manya-manyan maƙiya Allah, Talha bin Abi Talha, wanda suke ce masa Kabshul Katiba. Fasarra bih, sai manzo Allah ya ji daɗi, ya farin ciki da wannan labarin da aka bashi. Wa qala, sai annabi ya ce: "Hadha Kabshul Katiba, wannan shine Kabshul Katiba." Wa qala الشيخ المفيد yake cewa: وقد روى محمد بن مروان عن عمارة عن عكرمة قال, wato an rawaito daga Ikrima, Ikrima yake faɗa yake cewa: "Sami'tu Aliyan alaihi salam," na ji Ali dan Abi Talib alaihi salam, ya ƙulu, yana cewa, wato yana ba da labari: "Lamman hazama nasu yawma Uhdin an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama," yayin da mutane suka watse an Rasulullah, suka ban manzo Allah, yawma Uhdin, a wannan wuni na Uhudu, lahiqani min aljaza'i alaihi, wato sai na shiga damuwa da baƙin ciki na abin da ya samu manzo Allah. Malam amlik nafsi, ta yadda ban iya mallaka kaina ba. Wa kuntu amamahu adribu bi sayfi baina yadayhi. Kaji fa, Imam Ali alayhi salam ce a lokacin na shiga damuwa halin da annabi ya shiga, gashi kowa ya watse ya ban mu, sai na kasance ban iya mallaka kaina ba, na tsaya a gaban annabi ina kai sara da takobi na baina yadayya, a gefen manzo Allah, in kai sara ta na manzo Allah yana ce min in kai sara ta, in kai sara ta na manzo Allah yana ce min ga wasu na ya Ali, ga wasu nan ya Ali. Haka na ringa kai sara, in ji Imam Ali alaihi salam. Faraja'tu atlubuhu falam arahu fa qult, wato Imam Ali alaihi salam ya ce in na bi wasu da na bi wasu kafin in dawo, sai na nemi manzo Allah na rasa shi, ban gan shi ba. Fa qultu, sai na ce a raina: ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li yafirra wa ma ra'aytuhu fil qatla. Yake cewa ni dai na san cewa manzo Allah ba zai bai kasance ga manzo Allah ya gudu ba, wato ba zai taba yiwa a ce annabi ya gudu ba. Wa ma ra'aytu fil qatla, kuma ni ma ban ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin matattu ba wanda aka kashe su. Wa adhunnu rufi'a min bainina ila sama, yake cewa na ma yi zaton an ɗauke shi ne, an yi sama da shi zuwa ga sama, Allah ya ɗauke abinsa. Fakasartu jafna saifi wa qultu fi nafsi, wato na karya wato kota na takobi, mariki ɗin nan nata, wato na sha alwashi. Wa qultu fi nafsi, na faɗa a raina na ce: la uqatilanna bihi anhu hatta uqtal. Na ce wallahi, Imam Ali alayhi salam yake cewa wallahi yau zan yaƙi da wannan takobi na wa Zulfaqar hatta uqtal, har sai in an kashe ni, wato sai dai a kashe ni, in ji Imam Ali alaihi salam. Wa ahmaltu ala alqaumi fa akhraju, wato sai Imam Ali alaihi salam ya ce na yi kan mutane, na kai masu farmaki, waɗannan mushrikai suka fita. Fa idza ana bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa afraju, kai yake cewa fa afraju fa idza ana bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato da nai kan mutanen nan, inji Imam Ali alaihi salam, sai suka afraju, sai suka buɗe, wato suka tarwatse, suka kakkauce, suka buɗa min, suna buɗa min. Fa idza ana bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai kwa gashi, inji Imam Ali alaihi salam yake cewa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad waqa'a ala al-ardi maghshiyan alaihi, manzo Allah lokacin ya faɗi ƙasa har ya suma, subhanallah, saboda halin da aka shiga. Su kuma sun kewaye annaba a lokacin. Imam Ali alayhi salam ya tarwatsa su. Fa qumtu ala ra'sihi fa nadara ilayya wa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin nan Da na tsaya a kansa, in ji Imam Ali alaihi salam. Fa nazara ilayya wa qal, sai manzo Allah ya yi duba zuwa gare ni ya ce, ma sana'an nasu ya Ali, me mutane suka yi ya Aliyu? Fa qultu, sai na ce, ya Rasulullah, kafaru ya Rasulullah, ai sun kafirci, wato duk sun gudu sun barka ya Rasulullah. Wa wallaw dubra min al-adui wa aslamuk, kuma sun juya baya, wato sun tsere sun arce, sannan sun ba wato ainihin makiya baya, su sun juya sun arce, makiyansu suna baya, sannan kuma sun miƙa ka ga makiya. Fa nazara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila katibatin qad aqbalat ilayhi fa qala li رد عني يا علي هذه الكتيبة. Sai manzo Allah yana muna cikin magana, sai manzo Allah ya hango wata tawaga ko ya hango ainihin katiba, wato wata bataliya ta dirfafo mu, ta dirfafo shi. Faqala li, sai manzo Allah ya ce da ni, rudda anni ya Ali hadhihi alkatiba, yake cewa ya Ali, rudda anni, wato ka kora min wannan ainihin bataliya. Fahmaltu alaiha bi sayfi adribuha yaminan wa shimala. Imam Ali alayhi salam ya ce ni da take nan ne kansu da takobi na, ina kai tsara yaminan wa shimalan, wato dama da hagu, hatta wallau adbar, har suka juya da baya suka tsere. Fa qala li annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, amma tasma'u ya Ali, shin baka ji ba ya Ali? Ala tasma'u ya Ali madihaka fi sama'i, wato ana taibanka a sama, yabo ana taibanka, ana maka jinjina. Inna malakan yuqalu lahu Ridwan yunadi la saifa illa dhul faqari wala fatan illa Ali. Wato wani mala'ika a sama da ake kiransa Ridwanu yana ta kira, yana ta shela, yana yi ma kirari, yana la saifa illa dhul faqari, wato babu fatakobi a yau sai dhul faqari, wala fatan illa Ali, babu kuma ainihin wani matashi sai Ali. Fa bakaitu sururan, sai na yi kuka saboda farin cikin jama Imam Ali alayhi salam da murna. Rahmatullah subhanahu ala ni'mati, na kuma godiya ga Allah, na ce alhamdulillah, na godiya a bisa wannan ni'ima da yadda mala'iku suka ringa yabona suna jinjina min. Wato wannan ma tana ƙara nuna falala da daraja da manƙaba ta Imam Ali alayhi salam. A lokacin da kowa ya watsa ya gudu ya ba manzo Allah sai wasu 'yan tsirari, amma a lokacin Imam Ali alayhi salam ya tsaya yana ba manzo Allah kariya da wasu 'yan tsirarin mutane, har sai da mala'iku suka dinga Imam Ali alayhi salam kirari suna la saifa illa dhul faqar wala fatan illa Ali. Wato wannan ma yana nuna girma da matsayi da falala ta Imam Ali alayhi salam, yadda ya ba wa musulunci kariya a lokacin da da yawa suka gudu suka bar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Anan kawai ya je a ruwa yana suka gabata an ce mala'ika Jibril shine yake yin wannan shela din, yana la saifa illa dhul faqar. A wannan kuma ruwaya an ce wani mala'ika da sunansa Ridwan. To duk ba zai zama akwai karo ba, inda an ce duk mala'iku ne suka ringa shela, kuma nan manzo Allah yana ba Imam Ali alayhi salam ga wani mala'ika nan yana yi maka shela. Wato dai duk mala'iku ne suka haɗu suke ta shela, manzo Allah yana ba shi labari ana yana ga Ridwan can yana ta shela yana la saifa illa dhul faqar. To mala'ika Jibril din ma yayi yana hawa yana sauka ana yi wa Imam Ali alayhi salam kirari. Duk dai a cikin falala da matsayi na Imam Ali alayhi salam a cikin gudunmawar da ya ba wa musulunci. Sheikhul Mufid ya ci gaba da cewa وقد روى الحسن بن عرفة عن عمارة بن محمد عن سعد بن طريف عن أبي جعفر بن محمد بن علي عن آبائه قال. Wato an rawaito daga al-Imam Muhammad al-Baqir shine Ja'far bin Muhammad bin Ali an aba'ihi daga iyayensa, qala, yake ba da labari al-Imam Baqir yake cewa nada malakun minas sama'i yawma Uhud, wato a ranar yaƙin Uhud wani mala'ika, kaga anan ba ma a faɗi suna a wannan ruwaya ba, wani mala'ika wato yayi shela yayi kira a ranar yaƙin Uhudu, la saifa illa dhul faqari wala fatan illa Ali, wato ainihin babu takobi sai dhul faqar ta Imam Ali alaihi salam wacce manzo Allah ya bashi, wala fatan illa Ali, babu kuma wani saurayi sai Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wannan daga cikin duk ruwayoyin da suke bayani wato a irin yadda Imam Ali alaihi salam ya jarumta, ya ba da gudunmawa, ya kare addinin musulunci, wato a lokacin da addinin musulunci ya shiga tsaka mai wuya, ya kuma ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya a lokacin da Duk wasu suka tarwatse suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi sa ana maganar jarumta, sadaukantaka, isa da girma da matsayi bayan manzon Allah aka ce Imam Ali alaihi salam, to babu kamar sa kowane ne. Wanda insha Allah a zama na gaba, bari mu dakata haka, za mu ci gaba da kawo irin waɗannan ruwayi da a Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi ya kulla su a wannan babi da suke bayanin girma da falala da matsayi na Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi na Uhudu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.